Idan zunubai suka yi ma mutum yawa a zuciya, to za a karanta ayoyin Allah amma baya fahimta. Wani lokacin kuma za ka same shi ya fahimci ayoyin, amma kuma aiki ya gagare shi. Ko ka san da cewa akwai wanda baya iya sauraron ayoyin Allah ko da na minti 2 ne? Wani kuma zai iya saurarawa, amma wallahi ko ya saurara ba abin da za su mishi amfani, saboda ba zai gane ba. Wani kuma ko ya gane, to baya iya aikata komai a cikin ganewar da ya yi, saboda suna cewa su zukata kamar ƙasa ce da Allah yake yin ruwa samanta. Wata ƙasar sai ta fitar da tsirrai, wata ƙasar kuma ba ta fitar da tsirrai. Shi yasa suke cewa ayoyin Allah ma ka ce haka suke sauka a cikin zukatan mutane. Zuciyar da Allah ya nufe ta da alkhairi, to sai a yi mata ruwan ayoyi, sai ta fitar da tsirrai. Zuciyar da kuma take cike da zunubai, ko an yi mata ruwan ayoyi, wallahi ba abun da za ta yi, ba za ta tasirantu da su ba. To ina fatan kowa ya kalla ya ga wani
Malam, ita hararo kalolin zunuban da ka san zuciyarka tana so. Zuciyata ƙaƙa kike da sata, ƙaƙa kike da sha'awa, ƙaƙa kike da ƙeta, ƙaƙa kike da hasada, ya kike da gilli, ya kike da fushi? Ita tambayo ta, wai zuciyata ya ake ciki? Malam, daga kai sai ita fa. Ita ce za ka gyara, Allah ya kalle ta ya baka lada, ya girmama ka a ranar alkiyama. Ba ka tai kai ta kilga tuhon ka ba, wa'anne ni jima ban sa ba. Don Allah, an wuce nan, bawan Allah. Malam, zuciyarka ake tahiya ka bincike ta, ka gani cikinta da mi da mi a akwai, a gyara mai kyau a bar shi, wanda bai da kyau a hidda shi, saboda nan na Allah zai kallo. Mayukan da kika saye ki sa a cikin coiffeuse, ki sa a cikin ƙofar, na rantse miki da girman Allah, in jikinki ya kai ambulkin ga haske, wallahi in ya kai ga jikin ga haske, na rantse da Allah, in zuciya ba ta da kyau, Allah ba ruwan shi da haskenki. La yanzuru ila suwarikum, Allah baya kallon surorin jikinku. Zuciyarki wace iri ce, wace iri ta, wace iri gare ki, wace kika zo da ita? Malam, wace irin zuciya ka zo da ita? Ba maganan shaye-shaye ce ba, ba maganan hwata tan ya kwanta ayyutan billah alaiki ayyutan, ba maganan tan ba ne. Wurin Allah ba ruwan shi da wannan. Malam, zuciya ni a ciki. Kuma in faɗa muku gaskiya ko, wallahi ba abin da ake yaƙi da shi, yaƙi na ji da gani, fiye da zuciya. Ka ja ta ja ne fa. Yau ka hana mata wani zunubi ne, gobe ta dawo. Ka ja ta yau, gobe ta koma. Kuma koya ma zuciya ake, in baka koya mata ba, ba ta koyuwa. Wan nafsu ka tifli in tahmilhu shabba ala hubbi rada'i wa in taftimhu yanfatimi. Haka zuciya take. Ita zuciya kamar jariri ne, ita rai kamar jariri ne. In ba a koya ma jariri a ce an yaye shi daga yau ya bar shan nono ba, ba zai yaye kanshi ba, sai an yaye shi. To zuciya koya mata ake yi, sai ka bar ta kullum tana nan gaba da wani abin da ka san tana son shi, kuma kana wasa da ita anan. Malam, koya mata ake. So tari zaka ga iyayenmu na kaɓe muna hannu in mun tara a wani wuri, saboda su koya muna ne, koya muna, su kaɓe muna hannu, nan bai kamata a tara hannu ba. Iyayenmu na koya muna wannan, jama'a. To zuciyarka ma haka zaka yi ta jayayya da ita. In ka zo zaka kwanta, tambayi ta, kalla cikinta da mi da mi akwai. Don girman Allah, mai kyau ka gyara, wanda bai da kyau ka fidda shi. Ba alkhairi bane, saboda da kumya, da kumya a kalle ka ka sha wanka, amma zuciyarka gara mutum ya buɗe salanga ya kalla da ya kalli cikinta.
ADR TV, zamani abokin tafiya.